Abun nan haka.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sorry. Yau na ɗan makara kaɗan. Wallahi lima.
Network.
Eh wallahi, no, ba network ba ne ba gaskiya. Wane zai gabatarwa ma?
Yanzu kan Tunda ka zo, kai za ka yi.
Kai za ka yi. Kai kawai. Mun bar maka.
Ai Prof baya buƙatar gabatarwa. Da Allah, Dr. Yana, bismillah. Kai, you drafted something last time, ko?
Eh, but mun yi, while we are on your way, mun yi magana da Dr. Lamido will introduce him briefly. Ya welcome in introduction na guest, then I will ask the first question. But my concern shine Malam Najib seems like he is having problem. Yanzu is 9:02 and we are still not live.
No, we are live. We are. Subhanallah. I just didn't know, I noticed.
Okay, we are live?
Yeah, we are.
To, alhamdulillah. To, Dr. Lamido shi.
Subhanallah, we seem to have network problem.
To,
ko?
Dr. Muhsin, abu ya dawo kanka.
Ba komai. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri namu mai farin jini, mai mahimmanci, da muna barkanku da zuwa. Muna fata Allah Ubangiji ya sa mu amfani da abin da za mu ji daga wajen babban baƙonmu na yau, wato Professor Faruk Sarkin Fada. Kamar yadda na faɗa ɗazu, musamman a live ba, cewa shi Professor baya buƙatar dogon gabatarwa saboda mashahuri ne a fannin microbiology ko, if I remember correctly. Prof ya yi daɗe yana aiki a BUK, ya kuma je daular Larabawa inda ake cewa UAE, United Arab Emirates, can ma ya yi aiki. Daga baya kuma Allah ya dawo da shi Najeriya. Zai shi ne pioneer vice chancellor ko vice chancellor, shugaban na farko na jami'ar Tazkiya da take Kaduna, wato jami'a ta farko a Najeriya wadda take da ɗalibai mata kawai. Maybe in na faɗi wanda ya kafa ta, wato Professor Ibrahim Makari, mutane za su fi iya tunawa. So muna tsananin murnar kasancewa da Professor saboda alhamdulillah ya ƙwararre ne a fannuka da yawa, ba kawai kimiyya ba. Professor marubuci ne, mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum, kuma mutum ne wanda Allah ya huwace wa basira da tunani da damuwa akan harkokin Najeriya, arewacin Najeriya, al'ummar musulmai na Najeriya da ma duniya gabaki ɗaya. So barka da zuwa, Professor. Ka yi muting kanka. Okay, to. Bismillah, Malam Dr. Idris.
Na'am, Prof, muna godiya. Kamar yadda Dr. Muhsin ya gabatar da kai, mun ji daɗin halartar ka wannan zama namu na yau. Kuma mutane da yawa sun nuna suna jiran
A jaka.
Maudu'in da muka ɗauka. To, ba tare da ɓata wa mutanen lokaci ba, ina ga sai mu fara da tambayar Profesa. Misali, a mahanga ta tarihi, wace gudunmawa Musulunci da Musulmi suka bayar wajen ci gaban kimiyya da fasaha a duniya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Farko ina jaddada godiyata ga wannan dama da aka bani na shigo cikin wannan shiri. Wato dangane da in aka yi la'akari da bajiman malaman da suka shuɗe a wannan shiri, to ni ina jin gayyato ɗan akuya ne a fagen sukuwar dawaki. To alhamdulillah da kyautata zato da aka yi min da kuma wannan muhimmiyar gabatarwa da aka yi min. Kuma abu ɗaya da zan ɗan gyara a gabatarwa ta ta shugaba na farko na jami'ar Tazkiya, zan ce akwai wacce ta fara riƙewa kafin ni, kafin na zama na biyu insha Allah.
Masha Allah.
Alhamdulillah, wannan maudu'i maudu'i ne mai ƙayatarwa, kuma kamar yadda na gaya da Muhsin bayan na ga invitation ɗin, na ce an taɓa ni inda yake min ƙaiƙayi. Shi maudu'in an ce gudunmawar musulunci. To na so dama in gyara in ce gudunmawar musulunci da musulmi. Don wato ya kamata a fahimci cewa shi kansa musulunci gundarinsa ya ba da gudunmawa sosai. Kuma ita kanta kalmar gudunmawa ita kanta sai da na ɗan ƙalubalance ta. Saboda wani abu idan aka ce gudunmawa, to kamar ka kawo ɗauki ne. To amma mu a mahangarmu ta musulmi, shi kansa ilimin kimiyya da fasaha mallakin musulunci ne. So don haka bari mu fara, kafin mu tsunduma ciki, bari mu fara kore batun gudunmawa. Kansa ilimin kimiyya da fasaha ai na musulunci ne a mahangar musulunci, kuma tushensa duk yana cikin musulunci kamar yadda tarihi ya nuna, wanda duk za mu yi bayani a cikin wannan shiri filla-filla.
Insha Allah.
To, ga farawa zan kasa jawabi na wajen kashi uku. Na farko za mu fahimci mecece ita kimiyya da fasaha a mahangar musulunci da kuma zamani. Sannan na biyu sai mu duba kuma tushe. Menene tushen wannan ilimi na kimiyya a mahangar musulunci da kuma zamani? Abu na uku shine yaya su magabatanmu waɗanda suka yi fice a harkar kimiyya da fasaha suka assasa ilmoma waɗanda aka amfana da su tun ƙarni na 8 zuwa ƙarni na 14, wanda ake kiransa Golden Age of Islam a lokacin. To za mu bibiyi irin salo da tsari da aka bi wajen assasa tushe na wannan ilimin kimiyya. Sannan daga ƙarshe kuma mu bibiyi yadda har ya gangaro zuwa Turai, wanda a yanzu salon da muke amfani da shi na Turai ne wanda muke amfani da shi, ba wancan na asali ɗin ba. To kuma in na fahimta, a wannan shiri muna so mu ga wace irin abu za mu yi koyi da shi daga abin da suka assasa.
Tabbas.
To wannan shine a taƙaice abin da in Allah ya in lokaci ya bar mu za mu yi bayani a faifaice. To zan fara da buɗewa da wata magana da ta bani sha'awa. Wani masanin kimiyya na wannan zamani da ake kira Muhammad Abdulsalam, wanda yake shi laureate ne a physics, ina jin a 1979. To shi ne wani comment Yake cewa zai so a ce ya yi wa limamai da yawa magana ta cewa zai so a ce hudubobin suna zaburar da musulmi kan bibiyar ilimin kimiyya da fasaha. Saboda a ƙiyasi an yi ƙiyasin cewa 1/8 na littafi mai tsarki gaba ɗayansa yana magana akan kimiyya da fasaha. To idan ku littafin musulmi na da yake daga Allah, well, a ƙiyasinsu kenan watakila ya fi haka. Amma idan aka ce 1/8 na littafin Allah mai tsarki akwai batutuwa na kimiyya da fasaha a ciki, to me za hana musulmi su zabura wajen wannan ilimi, wajen wannan maudu'i? To amma abin da ya ce malaman sun ba shi amsa shine cewa ba su da cikakken sani na ilimin kimiyya na zamani. Sun fi sanin ilimin kimiyya malamanmu na baya suka bari a littafin musulunci. To ina ga wannan magana da tsokaci da shi a wannan masani shi Muhammad, abin da muke buƙata a cikin wannan shiri. Na ɗaya, clearly za mu ga cewa akwai bambanci tsakanin abin da su Ibn Sina suka assasa da sauransu, kuma tafarkin da muke kai na ilimin kimiyya da fasaha ta yanzu. To, ma'anar kimiyya da fasaha a gurguje in muka kalle shi shine sanin ilimin yadda duniya gaba ɗayanta da muke cikinta take aiki, yadda abubuwa suke gudana. To a mahangar musulunci kuma ana kiranta ulum, gaba ɗaya ana kiransa ilimi. Shine za ka ga ibn a jami'a ana cewa kulliyatul ulum, shine faculty of science ko? Yawanci a jami'o'in Laraba za a ce kulliyatul ulum, shi faculty of science ne. To in muka ce ita kimiyya a musulunci ilimi ne gaba ɗaya, to matsayin ilimi a musulunci wajibi ne saninsa, kuma saninsa da kyakkyawan niyya ibada ne, tunda umarni ne na a san shi. To amma idan muka ɗauki mahanga ta zamani, ba mu kiran abu ilimin kimiyya sai abin da yake tsararren ilimi wanda aka samar da shi ta wani tafarki na musamman wanda yake bin matakai. Waɗannan matakai kuwa su ne matakin kamar nazari ko observation. Daga observation a yi tunani, a shiga binciken ƙwaƙƙwafi da hasashe wanda shine hypothesis. Sannan a yi experimentation, gwaje-gwaje. Daga gwaje-gwajen nan a samu sakamako, sannan a tabbatar da wannan ilimi da ake yin ƙwaƙƙwafi a kansa. To idan aka duba wannan za a ga cewa ashe kenan duk abin da ɗan adam yake ciki a rayuwarsa da shi kansa da abin da yake kewaye da shi duk ilimi ne na kimiyya, ko ya sani ko bai sani ba. Gaba ɗayan rayuwarmu da ayyukanmu da duk abin da yake kewaye da mu akwai bayanansa a cikin ilimin kimiyya. To idan ko haka ne, idan muka shiga mahanga ta musulunci, za mu ga cewa tushen ilimin kimiyya gaba ɗaya yana cikin Ƙur'ani, yana cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama, yana cikin kuma ƙoƙari na magabata scientist waɗanda suka yi nazari akan ilimin kimiyya musulmi suka assasa wannan ilimi, wanda za mu ɗauki abin ɗaya bayan ɗaya. Idan muka duba cikin Alƙur'ani mai tsarki, za mu ga cewa Allah ya faɗa a cikin ko Suratul An'am ne, ma farratna fil kitabi min shay.
To ko anan aka tsaya cewa duk abin da yake gudana daga farkon halitta har zuwa ƙarshenta yana nan recorded, an adana shi a cikin Lauhil Mahfuz. Meaning that duk wani ilimi da wani abu na motsi da sukuni na halitta gaba ɗaya Allah ya san da su, kuma suna nan a ajiye a cikin Lauhil Mahfuz. To bayanai kuma da Alƙur'ani ya zo da shi shine duk abin da ake so a san bayaninsa na game da ilimoma da ilimin kimiyya duk yana cikin Alƙur'ani. To a cikin wannan ilimi kuma in aka tafi cikin Suratul Isra, za mu ga cewa Allah ya san mana, shine har muka samu ikon ma gano abubuwa waɗanda suke shige duhu na daga kimiyya. Waccan aya da take cewa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. To hakika idan ka duba tafsirai su Ibnu Kasir, su Sawi akan wannan aya, yawanci sun yi magana akan lamarin Ubangiji yadda ya bamu kaɗan daga cikin sani, wanda shi ne gaba ɗaya abin da muke tasarrufi da shi a rayuwarmu na ƙere-ƙere, na ƙirƙire-ƙirƙire, na sana'o'i, na komai, na kimiyya da fasaha da komai. Amma ya ɓoye wa kansa sanin menene ruhi, ya buwaya. To akwai cikin tafsirin Fi Zilalil Qur'an kan wannan aya inda Sayyid Qutb ya hakaito daga Ibn al-Arabi, ya ce ai wannan ma utitum min al-ilmi illa qalilan ɗin ana ilimin science, that is ilmul mahsusat, ilimi ne na abin da yake na science, abin da ake iya idraki, that is matter. To idan muka kalli waɗannan, kaga mun ga tushen ilimi na science daga cikin Ƙur'ani tun daga wannan ayar a bisa bayanin shi Sayyid Qutb a bakin Ibn al-Arabi. Sannan kuma idan za mu shiga wato abubuwa da dama da aka gano waɗanda Ƙur'ani ya yi bayani tun shekaru a da suka shige, wanda a tafarkin zamani yanzu aka gano shi, to suna da yawa. Amma a wannan muhalli zan ba da misalin abubuwa biyu ne bisa takaitawa kafin mu gangara ga hadisi. Wato a halin yanzu zan ba da misalin wani process a science wanda sai a wannan zamani aka gano shi a ɓangaren mu. Kamar da Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa cikin Surati Yasin ne, allazi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara. Kaga wannan ayar Qur'ani ce that Allah Subhanahu wa ta'ala shine ya sanya muku bishiya koriya, ya halitta muku ko ya sanya muku wuta. To kaga kimiyya ta shigo nan, ba za ka iya alaƙanta wuta da bishiya koriya ba, sai ka zo da ilimi na bayani na gwaje-gwaje da zai tabbatar da haka. To ya tabbata cewa wannan akhdar ko kore da Allah ya ce wani ala ce a cikin ganyen bishiya wanda yake kama hasken rana. In ya kama hasken rana, ƙarfin da yake cikin hasken rana shi yake sarrafa abin bishiya take ci, wato ruwa da kuma iska ta carbon dioxide. Da ƙarfin sarrafa su ya mai da su carbohydrate, sannan a gina icen da muke ƙonawa. To shi sa in ka tafi cikin can kuma cikin na Suratul Waqi'a yake cewa afara'aytum an-nara allati turun, shin ba ku ga wutar da kuke ƙyastawa ba?
A antum ansha'atum shajarata am nahnul munshi'una? Shin ku ne kuka raya bishiyar da ta gina itace har ta bada wannan wutar, ko mu muka raya ta? To kaga wannan bayanai ne a kunshe wanda daga baya yanzu kimiyya ta gano process of photosynthesis. Yanzu duk kowane ɗan sakandare ko ɗan jami'a na biology za
Photosynthesis. Gaskiya ne.
a ga inda tushen wannan ilimin yake a cikin Ƙur'ani. Allah bai ce mina shajari na, sai ce mina shajar al-akhdar. Bai ce to kaga akhdar ɗin nan green chlorophyll kenan. To kaga wannan misali da yake nan.
Na'am.
Idan muka
Prof, akwai misalai. Na san
Da yawa.
Da yawa.
Da yawa daga ɓangaren ka. Wadda shi ma wannan in muka bar shi kawai, shi ma darasi ne mai zaman kansa da za mu yi awa guda.
Gaskiya ne.
Amma Prof, yanzu kaga duk wannan bayanan da ka yi sun nuna cewa maganar da ka yi na cewa shi musulunci ba ma gudunmawa ya bayar wa kimiyya ba. Wato shi kimiyya da fasaha kayan musulunci ne. To amma me ya jawo koma bayan duniyar musulunci a kimiyya da fasaha da kirkire-kirkire in har haka ne?
Tunda da a baya muna da su Ibn Sina, su Al-Razi,
Suna da su Ibn Sina, Ibn Khaldun da sauransu.
Inda ya kawo koma baya, wanda kuma mu da muke rajin dawo da shi, shine ya tabbata cewa a cikin golden age of Islam, that is daga ƙarni na 8 har zuwa ƙarni na 14, su waɗannan kitatiman malamai ko masana kimiyya waɗanda suka yi fice na musulmi, irin su Alkhawarizmi, su Razi, da su Ibn Sina, Ibn Batuta, duk sun horu da irin wancan zamani wanda aka assasa ilimin kimiyya a musulunci. To akwai matakai guda biyar ko zuwa shida zan yi bayanin yadda abin ya samo asali. Na farko, a wannan zamani su waɗannan masu koyar da ilimin kimiyya, mataki na farko akwai asasi wajen zaɓar ma irin yaran da za a koyar ilimin kimiyya. Yawanci mahaddata Alƙur'ani masu kaifin basira ɗauka. Idan muka ɗauki Fakhruddin Arrazi, an ce ya haddace Ƙur'ani yana ɗan shekara 10. To banda Ƙur'ani, ana koya musu Arabic language da su mantiki da sauran ilimoma. To da wannan ilimin ne a mataki
Har ma da lissafi.
Da lissafi da komai ya musu. To da wannan ilimin ne kuma a yadda tarihi ya zo suka ringa fassara kimiyya, ilimoma da Girkawa da Persians da mutanen India suka ajiye. Amma kuma su waɗannan scientists ɗin yawanci masu ƙarfin fikira ne, su Aristotle da sauransu. To sai aka yi Baitul Hikima irin su Baghdad da Cairo da su. Wato a wannan ake girka waɗannan masu ilimin kimiyya, suna fassarawa, suna nazarin waɗannan ilimoma, amma kuma suna challenging ɗinsu, suna experimentation. Saboda bambancin tsakanin abin da Girkawa suka ajiye da abin da mu magabatanmu na science suka yi, ba wai karantawa suke ba kawai. In sun karanta, sai sun bi ƙwaƙƙwafi. In suka bi ƙwaƙƙwafi, sai su yi experimentation kuma su gano gaske ne ko daidai ne ko ba daidai ne ba. To amma ni personally ina da ja akan cewa mu tsaya akan cewa su Ibn Sina, su Ibn Batuta, su ragowarsu sun yi fassarar ilimin Girkawa ne kawai ko Fashawa. A'a, wannan ma yana ciki, tunda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mana Al-hikmatu dhallatul mu'mini aina ma akhadha wajadaha akhadha. To wannan in ma an ce sun fassara ilmoma daga abin da Persians da Greek suka ajiye na kimiyya, wannan ma hikimar mu'mini ne aka ɗauka. Amma in muka koma mahangar musulunci, Allah ta'ala ya ce fattaqullaha wa yu'allimukumullah. Su kansu tafarki na haddar Alƙur'ani da nazarin ilimin addini da suka yi da taqwa zai iya gadon musu da ilmoma waɗanda suke da zurfi na kimiyya, waɗanda a zahiri ko ordinary mutum ba zai sani ba. To za mu fa ɗauka cewa wannan fattaqullaha yu'allimukumullahu zai iya tasiri a kan foundation ɗinsu. Sannan kuma Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man amila bima alima awrasa wallahu ilmu ma lam ya'lam. Duk wanda ya aiki da abin da ya sani, Allah zai gadon masa da ilimin abin da bai sani ba. To idan muka ɗauki wannan mahangar, za mu ga cewa shi kansa ƙoshi da ilimin Ƙur'ani da kuma ambaton Ubangiji yana yalwata zuciyar mumini, ya haskaka masa wani haske wanda zai iya fito da wasu ilimi irin na kimiyya wanda ordinary individual bai riske shi. To wannan
Ma'ana kenan, na'am. Ma'ana kenan watsi da wannan ko sakaci a wannan babin da aka shi aka samu a baya.
Eh, network ɗin ya
Eh, network ɗinsa ya katsewa ba, amma ina ganin wataƙila yana so ya gangaro da misalan ne da muke zuwa. Ok, to ya dawo ko? Zuwa munan ƙasanmu Najeriya, ko in ce arewacin ma Najeriya, tunda alhamdulillahi daga bayanan da Prof ya yi an samu ci gaba historically, a tarihance, a duniyar musulunci, musamman kuma a yankuna na Larabawa da sauransu ne. To amma idan muka gangaro gida Najeriya, saboda duba ga lokaci, ya yanayin kimiyya da fasaha a arewacin Najeriya jiya da yau? Mai Prof zai iya soma ɗan ba da wani foundation za a ce a kai tukunna kafin mu ga yadda abubuwan suke a Najeriya ko arewacin Najeriya.
Da ina son na yi, bari na takaita bayani, abubuwa guda shida ne da zan yi bayanin su.
Ba komai, Prof, ba komai.
Ci gaba.
Daga fassarawa, to su da aka ce su kuma da Turawa suka zo a wajen ƙarni na 14 haka, sai suka maida aikin da su magabatanmu suka yi cikin Latin. To wannan shine ainihin farkon tushen modern science da muka yi. To a taƙaice, gudunmawa babba da malamanmu na musulunci suka bayar ko musulmi a wajen bunƙasa ilimin kimiyya shine na ɗaya, sun fito da tsari na wannan ƙwaƙwafi ɗin, stages, daga observation zuwa su hypothesis zuwa experimentation da results da komai. To wannan salo ya samo tushe ne daga abin da malamanmu ko musulmi suka yi a ɓangaren musulunci, wanda shi aka ɗabbaka har yanzu. To kuma su kamar Europe da scientists ɗinmu na zamani sai suka bunƙasa abin wanda har ya zo mana yanzu. To wani abin da za mu duba shi ne, in muka duba salsala abin nan, ɗaya daga cikin matsala, ko kuma zan faɗi guda biyu a cikin wancan salo da aka samu a lokacin Golden Age of Islam, akwai support na masu mulki. Sannan aka girka ɗin nan suke ta yin fassarori ko fito da ilimin kimiyya, du'alolin aikin fa khalifofi ne suke ɗaukar nauyin su. Hatta rubuce-rubuce da suke ko na fassara na wani ilimi ana ba su stipend. To kaga cewa abin da za mu yi nazari a wancan lokacin har suka samu suka yi waɗannan abubuwan, akwai support.
Akwai jibintar lamarin wannan al'amari na ilimi daga masu mulki. Sannan abu na biyu kuma, akwai kusato da ilimin da yake a ɓoye a wani yare zuwa yarensu. Don haka ake fassarar Greek da Persia into. To, mu kuma yanzu za mu ce a arewacin Najeriya mu ma akwai wannan tazarar. Saboda babu tantama cewa yare da kuma koyon ilimin kimiyya a cikin harshen Turanci, wato gap, tazara da aka ba ƙwarewa a cikin ilimin kimiyya. Mu da muka karanci kimiyya zuwa wani level, za mu gane yadda muka karance ta muna ɗalibai da kuma yadda muka zama malamai da yadda fahimtar mu ta bunƙasa. Kuma za ka ga cewa wanda za da yarenka ka koyi wannan fasaha, kimiyya da fasaha, ilimin nan za a gane shi. To waɗannan abubuwa guda biyu da kuma na uku, kamar taɓarɓarewar tsarin ilimi gaba ɗaya, rashin political will, rashin aniya ta masu mulki wajen bibiyar menene buƙata ta ilimi da kuma samar da abin da ya dace na wannan ilimi. Gaskiya ana ƙoƙari, ba zan ce ba a ƙoƙari ba, to amma bai isa ba, saboda tazarar ba a iya toshe ta. So abu na ƙarshe kuma da zan faɗa shine mu kanmu al'umma. Mu kanmu al'umma dole mu san cewa akwai wajibinmu a kan mu yi aniyar cewa muna da gudunmawa ɗaiɗaiku da za mu iya bayarwa wajen ci gaban ilimi da bunƙasa shi. Waɗannan abubuwa guda huɗu, ina ga a taƙaice su zan iya faɗa kafin a yi bayanin su tafsilan, insha Allah.
To kafin mu je bayanin nasu, Prof, tunda ka fara maganar fassara. Na farko, ga waɗanda ba su sani ba, duk da shi Profesa Sarkin Fada farfesan ilimin ƙananan halittu ne, amma kuma fasihin marubucin mawaƙin Hausa ne. To, Prof, ka fara maganar yadda Turawa suka fassara ilimi wadda asalin malamanmu na Musulunci su suka fito da wannan ilimin, sai suka fassara shi zuwa Latin, maybe daga Latin zuwa Greek, sannan ya gangaro ya koma su Turanci da su Faransanci da sauransu. A arewacin Najeriya, za ka yarda da ni in na ce maka babban ƙalubale na ilimi a yanzu, ko kuma ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen koyo da koyarwa, akwai harshe. Turanci shine yaren da mutane suke koyan karatu da shi daga zarar sun wuce aji uku na primary school har zuwa jami'a. Wadda wannan abin ya taimaka wajen naƙasa fahimtar mutumin da ya taso a wurin zama irin arewacin Najeriya, wadda hatta malami da ɗalibi daga sun fita a aji to Hausa za su yi ba Turanci ba. To saboda haka, shin Prof, kana ganin cewa za mu iya komawa mu ɗauki misali Hausa a matsayinta na lingua franca, wato yaren da aka fi amfani da shi a arewacin Najeriya, a samu misali wata jami'a ta Hausa wadda ake koyarwa, sannan in hakan zai yiwu, kana ga zai taimaka wajen sauƙaƙa koyo da koyarwa da haɓaka ilimi, musamman na abin da ya shafi kimiyya da fasahar nan?
Eh to, wannan gaskiya haka ne, amma zancen yanzu harkar ilimi yana tafiya ne da ƙudure-ƙudure na gwamnatin tarayya da jihohi. To a yanzu a yanda muke, ba yadda za a yi mu kaucewa tafarkin da aka assasa aka ɗora ilimi a kai. Sai dai mu samu wani tsari wanda zai tallafa wa shi wannan tsari. Kamar yadda ka ce, babu tantama ƙwarewa Da koyon Turanci ɗin yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo mana, amma ba za mu bar shi ba. Saboda dole dai muna cikin wato da'ira ta tsari na ilimi na ƙasa Najeriya, yadda ake tafi da shi cikin harshen Turanci. To me ya kamata mu yi?
Yawwa.
Ɗaya, a inganta koyo da koyarwar Turancin. Na biyu kuma, a samar da waɗannan ilimi waɗanda suke masu wahalar fahimta a cikin yaren uwa. To kaga kenan ba wai muna wato cin karo da tsarin da yake ba ne, a'a, muna da wani abu ne wanda zai tallafa wa tsarin. Kuma ni wannan zan ce aikatau ne, ba jiyau ba ganau ba. Misali, a cikin irin ayyukan da na yi, akwai abubuwa da na rubuta da Hausa, wasu a waƙe, wasu a cikin labari, wasu cikin rubutun zube, wanda yake karkato da ilimin da na sani cikin Hausa, wanda kuma na san idan an karanta su zai ƙara fahimta. To abin da nake nufi a nan shine yadda fassare-fassare aka yi, mu ma za mu iya ɗaukar wannan mahangar. Duk ilmomin da suke a cikin harshen Larabci na kimiyya, ai, Turanci na kimiyya da yanzu aka ƙaƙaba mana ko muke shan wahala mu muka koya, wanda kuma a yanzu Allah ya albarkace mu da masana a fagage da dama na ilimin kimiyya. Why not mu mu ɗauka daga wannan lokaci mu samar da waɗannan ilmoma mu ma a cikin Hausa? Ta abu guda biyu. Akwai fassara, shine ka ɗauki abin da wani ya rubuta kamar littafi na biology, history, physics, ga su nan dai na kimiyya ko medical sciences, ka fassara. Na biyu kuma, ka cika ka tumbatsa da ilimin, sai ka rubuta da tunaninka, da tunanin Bahaushe, wanda har ni ina ga ya fi inganci da ka ɗau abin da wani ya rubuta da Turanci ka fassara. A iya yadda ni experience ɗina, irin littattafan da na rubuta na kimiyyar lafiya da Hausa, na fi rubuta tunanina da kuma misalai da tunanin Bahaushe. Ba wai ka ɗauki abin da wani ya yi ka fassara ba. To amma kowanne karɓaɓɓe ne. To irin azamar da za mu yi yanzu da gudunmawar da za mu yi, da za mu kwaikwaya daga masana na baya, shine samar da wannan ilimin kimiyya da fasaha a cikin harshen uwa zai tallafa na ɗaya wajen fahimta. Sannan zai tallafa, ba wai zai kauda koyarwa da koyo da ake da Turanci ba. A'a, sai dai ya ƙara tallafa shi, ya bunƙasa shi. To wannan shine abin da nake gani, ba wai a ajiye ɗauki lingua franca for now ba.
Amma Prof, ba katse ka zan yi ba, ba zai jawo da mutane kaman ko in ce ɗalibai ruɗani ba? Saboda yanzu ka yi advocating a inganta koyon Turanci, sannan kuma ga shi a inganta fassara. To da wanne za a yi, ko duk biyun kake ganin za a iya haɗawa lokaci guda?
Ai tsari ne, ni abin da nake nufi shine idan ka kula a wannan yanayin da muke, mun yarda cewa a tsarin koyarwa da Turanci shine tsarin da muke kai kuma muke bi. To amma wannan mahangar da na fito da ita nake cewa a bi ta, ba zai zama a cikin tsarin formal education ba. Za mu fito da informal tsari ne, wanda zai zama ba mainstream manhaja ta koyarwa a primary ko secondary za mu kimsa ta ba, a'a. Wannan sabon zubi da tsari ne da za mu fito da shi namu na kanmu al'umma, wanda zai zama kaga beneficiaries ɗin ma waɗanda za su inganta da za su amfana daga wannan. Na ɗaya, akwai waɗanda ma ba su je makaranta ba ta boko, amma za mu samar da Tsangaya wacce za ta ringa koyar da su lissafi da su science da Hausa, kuma ba zai hana su ma a koya musu Turanci ba. To wannan ita ce idea ɗin, ba wai a zo a yi kutse a cikin tsarin da yake tabbatacce yanzu na koyar da kimiyya da fasaha ba, a'a, a samar da wani kamar informal tsari wanda shi kansa zai taimaka. Yanzu misali, a ce muna da mahaddata Alkur'ani a tsangayoyi kuma ba su shiga boko ba. To mun tsara tutorial classes kamar a weekends, Friday, Saturday, Sunday. An tsara musu ajujuwa da manhajar su, kuma manhajar nan za a ɗauki wanda yake na curriculum ɗin makarantunmu ne, shi ma a ɗabbaƙa shi a wajensu. To amma za mu ringa gwama Turanci da Hausa wajen koyar da su. Wannan model ne wanda a yanzu maganan nan da muke ma muna nan da shi a rubuce. Kuma akwai waɗanda suke irin wannan abin yanzu. Idan ka ɗauki misalin kamar Ingausa Technical Hub, wanda yake koyar da ƙere-ƙere da fasahohi na lantarki cikin harshen Hausa. Ka zo ka ga irin mutane ko almajirai ko waɗanda ba su yi boko ba, amma yadda suke ƙwarewa wajen harkar ƙere-ƙere da ƙirƙirar fasaha irin ta cell telephone ɗin nan, solar ne, wiring ne da su menene. Amma duk an sanar da su, an koyar da su ne cikin Turanci da Hausa. To a taƙaice abin da nake nufi, muna da koyi da su waɗanda suka assasa ilimin kimiyya, malaman Musulunci na baya, wajen ɗaukar abin da yake a Turance mu samar da shi a harshen uwa, sannan kuma mu samar da wani tsari wanda bai ci karo da tsarin da ake ciki yanzu ba, amma yana taimaka masa, yana tallafa masa wajen ƙara
To Prof, tunda mun gangaro arewacin Najeriya kuma har ka ba da misali da irin su Ingausa, wadda kusan duk wanda yake bibiyan abubuwan su yana ganin irin yadda suke tasirantuwa akan ci gaban fasahar matasa, samar musu aikin yi. To shi yankin nan namu na arewacin Najeriya akwai maganganu da ake yi cewa mun zama ci baya ko kuma cima baya wajen abin da ya sami ilimi da bincike da kuma ƙirƙire-ƙirƙire. To idan Farfesa ya yarda cewa lallai yankin arewacin Najeriya yana baya wajen abin da ya shafi ilimi da bincike da ƙirƙire-ƙirƙire, to wace hanyoyi ya kamata a bi a farfaɗo da waɗannan ɓangarori domin wannan yanki namu na arewa ya samu ci gaba?
A to alhamdulillah, ai hanyoyi guda biyu ne zuwa uku. Na farko, kowa ya sani akwai responsibility, akwai nauye-nauye waɗanda suke a kan mahukunta da waɗanda suke a kan su kansu ma'aikata na ilimi da waɗanda suke a kan ɗaiɗaikun jama'a. To idan ka ɗauki waɗannan abubuwa guda uku, za ka ga kowa da laifinsa a ciki. Na faɗa cewa mahukunta suna iya ƙoƙarinsu amma bai isa ba. Za ka ga cewa alƙaluma ya nuna ga irin adadin abubuwa da ake so wajen bunƙasa ko kuma wajen cike giɓin da yake na kamar ɗaukan yara a makarantu ko kuma gyara makarantu. To amma abin da za a saka a cike wannan giɓin, sai ka ga yawancin lokuta bai isa ba. Sannan na biyu kuma, za ka ga cewa ana a baka ana faɗa a ce an sa dokar ta ɓaci ko a yi waye, amma a zahiri za ka ga akwai tazara tsakanin abin da ake faɗa da kuma abin da yake aikace. To wannan shi ne nauyi na mahukunta wanda dole su gyara. A ƙara ƙaimi, ana ƙoƙari amma a ƙara ƙaimi. Wannan abin kuma is common a arewacin Najeriya gaba. Ba zan singling out wani state ba ko wata jiha a ce wannan ba. Kowanne akwai salon da yake fitowa da shi ya nuna yana aiki. To amma abin ka duba aikin da ake yi a zahiri bai kai abu yadda ake faɗansa ba. Sannan abu na biyu, shi kansa quality da inganci na masu koyo da koyarwa. Wallahi a cikin buƙatu na masu koyarwa da koyo sai an bunƙasa su kansu ingancin malaman da suke koyar da ilimai, musamman na kimiyya. Wanda bai ƙoshi da abu ba zai iya baka. Duk abin da za ka koyar da shi, idan baka ƙoshi da shi ba, ba za ka iya koyar da shi ba. Sannan wani wato giɓi ma da za ka samu shine babu bibiya. Wannan zan faɗa confidently cewa tsari na bibiya, monitoring and evaluation da quality assurance, dama a tsarinmu na ilimi wannan zan iya buga ƙirji. To ba zan ce babu ba, akwai shi dai a suna.
Ya yi karanci sosai.
Yawwa, amma yana ɗaya daga cikin abin da ma ya sa dole gaɓoɓuwan da suka karye na ilimi ba za su gyaru ba. Saboda yanzu misali zan baka misali, ni na yi aiki a ƙasashen Larabawa da ƙasashen Turai. Babu yadda za a ce mutum a jami'a ko a sakandare kana koyarwa, kai kuma ba a bibiyar ka. Duk wanda ya karatu a Turai da ƙasashen Larabawa ya san wannan, inda tsarin ilimi yake aiki, shi kansa mai koyarwar. Na ɗaya, ba za ka taɓa shiga aji ka koyar ba sai an tabbatar ka iya. Sannan in ka iya ɗin nan ma fa sai an bibiye ka, saboda kai ɗan adam ne, sai ka nuna ka iya ɗin. To ina ƙara kira da babban murya, tsari na monitoring and evaluation, don Allah a ƙara nan tsari na training malamai su kansu a cikin buƙatar da ake da su na koyarwa a yi shi. Muna da koyi ga, na ga wani shiri yanzu da gwamnatin Kano ta yi, har suna da feji ma a Facebook na reform haka na educational system. To ina ga wannan yunƙuri ne mai kyau, amma a ƙara wannan monitoring and evaluation yana da muhimmanci. To abu na uku, mu kanmu al'umma muna da gudunmawa da za mu bayar. To kuma a wannan mahanga nake cewa wannan yunƙuri da muke yi mu ma na samar da ilimin kimiyya da fasaha da Hausa da kuma tsara wani manhaja da za a tafi da shi, wannan fa ba alhakin gwamnati ba ne. Wannan abu ne kamar na community service wanda mu a mahangar mu muke ganin za mu iya tallafawa al'ummarmu. To ba za mu ce wai duk abubuwan nan da muke ba wai mun dogara da gwamnati ba ne, a'a, amma idan gwamnatin ta kawo tallafi, ai idan ka fara abu aka gani aka ga tasirinsa, to a sannan za a kawo tallafi. To ina kira ga ɗaiɗaiku. Ɗaiɗaikun nan ya haɗa da masana ilimin kimiyya da fasaha wanda suka yi fice, a taimakawa 'yan baya, a assasa ko kuma a adana wannan ilimi cikin harshen uwa. Sannan kuma masu hannu da shuni, masu philanthropist, agazawa wannan shiri wanda ba wai formal education zai taimakawa ba kawai, a'a, ta access. Yanzu kamar bari in ba da misali, na sha jin ana cewa me yasa ba za a maida masallatai makaranta ba? Ko?
Tabbas.
Wannan ma ce mai kyau. Muna da masallatai, muna da infrastructure da za a iya converting ɗinsu into facilities pursuing waɗannan informal models na koyar da yara. To, idan ta wani ɓangaren a formal education ana ƙoƙarin yin gyara da bunƙasa shi, to sai mu zo da wani tsari kuma shi ma mu biyo ta informal education wanda za a haɗu a ka. To, ina ganin waɗannan abubuwa in muka ɗauke shi mu wannan abu ne da za mu ba da gudunmawa na al'umma.
To za ka ga cewa ita kanta gwamnati daga baya ta hankalinta ya kawo kai, an karɓi abun, kuma ya taimaka wajen cike giɓin da ake nema a yi.
Masha Allah. Prof, ka yi call to action, ɗaya daga cikin tambayoyin da muka tsara za mu yi daga ƙarshe, amma ba matsala, hakan ya yi ma'ana. A wannan gaba zan so Prof da ya ɗan yi bayanin da zai ƙarfafa wa matasa gwiwa wajen neman ilimin kimiyya da fasaha. Saboda kwanakin nan abu biyu zan ce na yi noticing wannan personally, kamar yadda muke tattaunawa da ɗalibai a social media. Suna cewa dalili na ɗaya, wasu suna cewa babu ayyuka wanda suke available saboda yanzu ga AI yana ta shigowa. Na biyu kuma wasu ma suna danganta shi da kafirci, ilimin science da kafirci. Yawwa, to amma kuma akwai yanzu shimfiɗar da ka bayar ta nuna alaƙar science da addinin Musulunci ta kusa da kusa sosai. To me Prof zai ce game da wannan tunani na wasu daga cikin matasanmu?
Wallahi wannan na ji daɗin wannan tambaya, kuma dama ina da wato abin da za a fahimta shine da ni da kai da ke da ku da kowa da kowa, ko ka sani ko baka sani ba, kana cikin ilimin kimiyya tsundum. Daga tashinka daga barci har zuwa dare, duk abubuwan da kake suna da bayani a cikin ilimin kimiyya, ko ka sani ko baka sani ba. To a lokacin da ka zama cewa kana so ka san yaya abubuwan da kake suke gudana, ka zama masanin kimiyya ko kuma ka zama mai binciken kimiyya. To ta wannan ɓangaren nake so na zaburar cewa zancen wai nazari ko ilimin kimiyya dama muna cikinsa. Me yin daddawa kimiyya take amfani da ita, sai dai maybe ba za ta iya bayani ba cewa ga yadda ƙwallon seeds ɗinta suke zama fermented su zama daddawa. Misali kaɗan zan bayar, just a sati da ya wuce a gidana wani abu ya faru. Mata haka masu taimakawa iyali na wajen wanke-wanke da waye. To sai ɗan tsako ɗan ƙarami ya faɗa cikin ruwa. To mace ɗaya sai ta ɗauki sai ta shanya shi a rana. Me take nufi? Ruwan da ya jiƙa shi ya tsamo-tsamo ya bushe. Sai ya mutu. Domin mai ita tunaninta kimiyya ta yi, ta san zafin rana ya busar da ɗan tsako, shi kuma ɗan tsako bai fi sati guda ba. Sai ya mutu. Da wata ta zo ta ba da labarin ai gashi abin da aka sai ta ce ke ai idan sun faɗa ruwa ba haka ake musu ba, binne su ake cikin rairayi a fito da kansu, ko kuma in ba rairayi a samu toka a zuba, a kifa musu ƙwarya ma in suna kamar za su mutu ana buga.
Yawwa, ni kifa ƙwarya na sani, Prof, da sai a kifa su a ƙwarya, a sa su a rana, amma a kifa ƙwarya.
Yau ba ana binne su da yashi. To kaga wannan abin da ita wacce ta shanya a rana ya mutu da ita wacce ta ce a sa duk science ne. The first one is like evaporation. Haske, ƙarfin zafin rana ya ƙona shi liquid form na ruwa ya yi evaporating ya zama gaseous ya rabu da jikin ɗan tsako. Ita kuma wannan science ɗin da ta nuna simple diffusion ne, law of diffusion. Ko? The movement of molecules from area of greater to the lower concentration. A jikin ɗan tsakon akwai ruwa, amma da aka sa toka sai wannan ruwan ya matsa cikin toka, sai a zata wai toka ce ta tsotse ruwan. A'a, diffusion ne, movement of water molecules from lower to higher, higher to lower. To ina faɗa cewa wannan ko ka ƙi ko ka so, sanin kimiyya zai ƙara inganta rayuwarka. Ba wai wato gallazawa ba ne, a'a, Kai kanka idan ka san abubuwa da yadda suke, to gyara kayanka ne. In muka kutsa ilimin wato ƙwayoyin cuta su kansu fanni na, da za a yaye wa mutum ya ga abubuwan da ke faruwa, to zai tsorata. To wannan yayewar da ba za ka gani da ido ba, za a iya yaye ma ita a alƙalami da azancin fasaha a rubuta ko a yi animation yanzu da AI ka gani. Ba wai to in aka ce ba aiki, idan ka samu wannan ilimi, ba wai sai wai ai gwamnati ta baka aiki ba, da kanka za ka iya nema wa kanka aiki. Rashin ilimin ne. Sannan na biyu kuma zai amfane ka kai kanka, ko wajen lafiyarka, ko wajen kyautata sana'arka, ko wajen gano wani abu da baka gano ba wanda zai baka samu da baka sani ba. Wallahi ilimi baya tashi a banza, sai dai in ba a yi shi ba. Kawai inda wani tunani, wannan muhimmi ne zan faɗa kuma na so na faɗe shi a wannan shiri. Sai mun tashi daga tunanin, especially samari da matasa, daga tunanin cewa muna jira gwamnati ta yi mana wani abu. Akwai haƙƙinta da za ta yi, to amma inda fasaharmu da tunaninmu zai ga mu ma me za mu yi wa kanmu. To sannan wannan abun za a sami gyara da kuma taimakon Allah subhanahu.
Wato Prof, akwai wata illa da aka yi mana a arewacin Najeriya.
Na'am. Haka.
Sai aka raba ilimin addinin musulunci da ilimi na sana'a. Sai aka nuna cewa shi ilimin addini shine idan ka yi shi za ka samu lada. Shi kuma ilimin sana'a idan ka yi shi amfanin kanka ne na duniya. Sai aka ƙi a nuna cewa a harkar ilimin zamani da ka yi, a nan ma za ka iya aiki da za ka samu lada, wataƙil ka samu ma shiga aljanna ta nan. To, wane ɗan haske a taƙaice Prof zai ƙara mana a kan yadda ilimin zamani yana so ya shiga cikin ayyukan alherin da mutum zai iya yi wadda daidai yake ko kuma kwatankwaci ne da kamar ilimin addini?
A minti ɗayan ƙarshe ba? Lokaci ya ja.
Tambaya ce.
Wannan zan ɗauko abin daga tushe, shi isa ai na ɗauko ma'anar ilimin kimiyya a musulunci da cewa ilimi ne, wa innamal ilmu indallahi. Abu na farko, tushen farko da za ka fara tunani akan ilimin kimiyya da ilimin zamani shine wannan ilimi na Allah ne, kuma daga Allah yake. Wannan babu tantama, ko salon koyar da shi na boko ne ko na addini, sai dai cewa shi kansa ilimin bokon da ilimin sana'o'i idan za a yi shi da kyakkyawar niyya, to ya zama addini, ya zama ibada. To wannan shine asasi. Kuma daga bayanan da muka yi daga farko, gashi yanzu mun nuna ma da ayoyi daga cikin Ƙur'ani, ba a bar mu mun shiga hadisai ba. Malamanmu na farko asasin ma ilimin kimiyyarsu da suka yi hadda Alƙur'ani ce. To wannan zaburarwa ce ga cewa duk wani ilimin boko da ilimin sana'o'i ba zai hana ilimin addini ba. In fact, yana tafiya wato hand to hand. Kuma albishirinku, gobe akwai maƙala da zan yi akan wannan abu. Akwai ƙungiya da su ɗalibai masu koyon aikin harkar lafiya, daga likitoci zuwa nurses zuwa duk ɓangarori, suke da ƙungiya. To sun kafa wata hukuma ta bincike a wato ƙungiyarsu wacce za su gabatar da ita. To suna so a haska musu yadda harkar bincikensu a harkar kimiyyar lafiya za ta zama a mahangar musulunci. To, kaga cewa akwai haɗaka. Kuma babu lokaci da na kawo muku misalai wanda ni kaina ganau ne, jiyau ne, aikatau ne. Na yi wasu aikace suka nuna haɗakar ilimin kimiyyar lafiya da tushe na addini.
Masha Allah.
Zan ba da kamar address na website ɗina Wanda yake son ayyuka, muna nan tattara bayanai na irin ayyukan da ne a wannan, an sa su a website wanda za a ɗora shi, duk wanda yake son gani, insha Allah.
A faɗi website ɗin, Prof, so that masu sauraro sa iya ɗauka.
Na?
A faɗi website ɗin so that masu sauraro su ɗau sun ɗauka.
Faruksarkinfada.org. Sunan sai na akwai lokaci na rubuta a chat.
Ba lokaci wallahi, Prof, lokaci ya
Amma ina ga sai mu saka a Facebook page. Ko a comment section na Facebook page ɗin nan sai mu sa yadda mutane za su iya.
To shi kenan.
Yawwa. Shi kenan.
Yanzu da ita bayanan suna da yawa, ana ta tattaro su, amma yawancin bayanan suna kai.
To, masha
Akwai ɓangare.
Sannan kuma ba mu sani ba ko gobe ka za ka saka ita maƙalar da za ka gabatar a shafinka na Facebook ko wani, ko ya ma samu network problem ko?
Eh, network ya maƙale. Yauwa, gashi wani ma ya sa mana faruksarkinfada.org, Abdulkarim AA. Malama Hadiza Abdulkadir ta ce ya kamata a ba wa matar da ta ƙirƙiri daddawa Guinness.
A sa ta a Guinness Book of Records.
Ya sa ta a Guinness Book of Records. To ga Malama Hadiza ta yi tambaya inda Prof bai samu matsalar network ba.
Amma saboda lokacinmu ba ita kaɗai ba, Abdulkadir Abdul shi ma ya yi tambaya, sai kuma sauran masu fatan alkhairi irin su ga su nan dai da yawa, su Alkas Faruk, su Yusuf Dalla, su Hassana Abdullahi da sauransu da Murtala Uba.
Ok, lokaci to.
To, wallahi ba mu san yadda za a yi ba saboda lokaci, maybe sai dai mu roƙi zuwa wani lokaci in Allah ya ba da dama sai mu ƙara gayyato shi.
Lokaci ba.
Yadda na faɗa, alhamdulillah, Allah ya fuwace wa Prof ilimi kaɗan muka dai yanzu samu muka me zan ce ne muka ji, amma da yadda Allah za mu samu mu ƙara gayyato shi, sai mu dubi wani ɓangaren a taƙaice na ilimi ko na fassarar nan ma akwai maganganu da yawa.
Yau kaga ga fassara, ga shi kansa ma rubuce-rubucensa na muƙala da yake yi.
Muƙala ba, ai bayan ma rubutawa Prof har rerawa yayi.
Rubutun waƙe yadda su ma za a iya shigo da su. To abubuwan dai da yawa, amma ba lokaci ina ga.
Insha Allah wanda suke bibiyar shafukanmu za su iya samun wasu daga cikin rubuce-rubucen nashi, musamman ga website ɗin nan da aka bayar. A wata waƙa sai da ya rera kuma muna da Telegram group, insha Allah rabbi za mu saka a ciki.
Sai mu sa ta ba.
Eh, to ba mu sani ba dai ko Dr. Lamido yana da kalamai na ƙarshe da zai faɗa. Network da yana ta bashi wahala, ya shiga ya fita ya dawo ya fita.
Ainihin yau matsalar kimiyya ta sani a gaba, ana maganar kimiyya. Ban san ƙalubale. Amma dai ina buƙatar kimiyyar network.
To, ko za a yi wa masu sauraro sallama a minti 1, insha Allah.
Da alkhairi.
Prof, na ce ko za a yi wa mutane
Prof, no.
sallama a minti 1 na ƙarshe ba?
To, alhamdulillahi, Allah ya ba mu ikon sauke nauye-nauye ta ɓangaren mahukunta da ta ɓangaren al'umma da ta ɓangaren masu ruwa da tsaki a bisa harkar ilimi da sauran abubuwa a arewacin Najeriya musamman. Allah ya taimaka mana.
Amin summa amin. To, jama'a muna ba ku haƙuri, ɗan tangarɗa da aka samu ta na'ura abu ne da ya sha kanmu ba yadda muka iya. Muna kuma godiya da bibiyar mu da aka yi, muna addu'a Allah Ubangiji ya sa mu amfana da kalamai da jawabai da muka ji daga bakin Profesa. Wanda suka taimaka mana wajen kawo muku wannan shiri, irin su Malam Najib, Salisu da sauran team dai members, su Malam Aisar, su Dr. Muhammad Suleiman da sauransu, muna musu godiya. Allah ya sada mu da alkhairi a wani makon mai zuwa inda za mu ƙara
Kuma ka ba su albishir cewa Ka ba su albishir Cewa wani makon Allah ya yarda muna da wasu, yanzu haka a jerin gwanonmu muna da wasu farfesoshin da za su zo su farfasa mana bayanai su ma insha Allah.
Mhm. Insha
sati a mako mai kasance tare da mu a wannan shiri na A Wata Mahangar insha Allah.
To jama'a, mun gode wa again. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.